Wani ya kai ƙaranka ka cuce shi, haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin maƙwabtaka, ka cutar da mutane, kuma mutane duk su haɗu akan yi maka nasiha, kai butulci, kai rashin mutunci, ka faɗi magana mara kyau. Goben nan fa wata musiba na iya shafan ka, waɗannan makwabtan naka su ne gatanka fa. Ko mutuwa aka yi maka, mutane suka zo daga nesa suka ga makwabtansu sun ki kula ka, su sun san kai ba mutumin kirki ba ne. Sannan kuma a zo goben nan ɗanka na iya wani abu na laifi wanda makwabtan nan suke iya tsayuwa su tsaya su ga an rufe asiri. In kowa ya juya ma baya, ba za ka ji da daɗi. Duk ƙarfin kankana wulaƙanta makwabta, za ka yi nadama ba da nesa ba. Da haka kar ka cutar da makwabci, kar ka zalunce shi, kar ka wulaƙanta shi. Kuma duk abin da kake jin ka isa a kai, kanka ka sani, baka san wani ba fa, wallahi baka san wani ba. So da zaka iya raina wani, sai ka taka shi ka ji wuta ka taka, kuma kafan ba ta dawowa. Wallahi, wallahi kafan ba za ta dawo ba. Ana raina mutane wasu, amma kana taka su, wallahi za ka san ka tafi kenan. To abu a hankali da Allah, a kyautata maƙwabtaka, a yi abin da ya kamata, kuma a ji tsoron Allah. Allah ya taimake mu.